Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararriya fitacciya wacce ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. To wai shin muna da tambayar farko da muke so yanzu za mu yi miki. Akwai ƙungiyoyi da 'yan fim suke buɗewa, an ce wai shin da gaske ne Bilkisu M Ahmad ita ma tana da ƙungiya wacce take ciyar da marayu?
Eh to haka ne. Ka san lamarin duniya, idan Allah ya buɗa maka kake da hanyar da zaka samu, har ka san kana da abin da ka fi ƙarfin cikinka. To kaga yana da damar, tunda akwai mabukata, kai ma ka ɗauko daidai gwargwadon arzikin da Allah ya maka ka taimaki wasu.
Gaskiya ne.
Tabbas na buɗe ƙungiya ta taimakon marayu, kuma wanda ni ba wai zalla sai marayu ba, a'a, kowanne ke da buƙata wanda ya tabbatar cewa ba shi da yanda zai ya zo ya gaya mun, insha Allah ina ƙoƙarin bibiyar abin da ya faɗa mun, in bincika in gane abin da ya zo ya gaya mun a gidansa gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Ka san wasu za su faɗa maka ba su da abinci ba su kuma ba ci, in ka je ka duba za ka ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa in ka zo ka faɗa mun ina bincike, kuma zan aika maka da duk abin da Allah ya bani. Ina zuwa in kai. Gaskiya ne, ba ƙarya ba ne.
Masha Allah, to Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Wai shin ana ta maganganu a ce kaza a ce kaza, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Wai ke ƙanwar Sadiya Gyale ce?
Gaskiya ba haka ba ne. Kawai dai kamanni ne zo ɗaya. Ka san a rayuwa an ce a kowace halitta akwai mutum 40 ko irinsa. To ni ma yana daga cikin ɗayan yanayin mu ne, gaskiya ya zo ɗaya, amma ba mu da wata alaƙa da ni da ita.
Wai shin to an ce kina producing na fim. Da gaske ne ke producer ce ta fim ko ko a'a kawai dai ana ga ana faɗa ne?
Gaskiya ba ƙarya ba ne, ina yin producing ɗin fim.
A producing ɗin fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa, kuma me sunayensu?
Eh to gaskiya na yi producing ɗin fim suna da ɗan dama gaskiya. Don wasu dai har ga Allah ba zan riƙe sunansu, amma wasu dai kamar cikin sababbi wanda dai na yi producing zan iya riƙewa. Na producing ɗin Daga Ƙin Gaskiya, na yi producing ɗin Rayuwar Islam, na yi producing ɗin Ƙaramin Uba, na yi producing ɗin Da Ni da Ke. To duka ni ne producing ɗin fim.
Wanne kika fara yi a cikin waɗannan a cikin fina-finan da kika producing da kanki, wanne kika fara yi?
Wanda na fara shi ne Rayuwar Islam.
Rayuwar Islam. Ya kai shekara nawa da yin aikin yanzu haka?
Kai, gaskiya ba zan iya riƙe shekara nawa ba.
Wanne jarumai ne a cikin rayuwar Islam?
Akwai Ali Nuhu, akwai ni kaina, akwai Teemah Makamashi, akwai Minal, akwai dai jarumai gaskiya da yawa a ciki.
To ya yanayin kasuwa?
Kasuwa dai mu ce alhamdulillah. Ka san yanzu sai dai a ce a harkar fim don taimakon kai da kai gaba ɗaya. Madadin a ce a zauna haka nan, to ya kamata kaga a ɗan motsa kai. Amma dai alhamdulillah.
Kina so ki ce a cikin fim ɗin kenan ba riba kika ci ba? Tunda kin ce alhamdulillah, kawai dai abin taimakon kai da kai ne.
A'a, ba wai haka nake nufi ba. Na ci riba, amma gaskiya ba wai irin na ci riba nan da ake tunani ba ne. Kawai dai ka san ko me kake in ka gode wa Allah sai ya ƙara maka akan abin da ka gode masa.
Kin kashe kimanin 100,000 nawa a wannan fim ɗin?
A wanne fim ɗin kenan?
Rayuwar Islam.
Gaskiya a Rayuwar Islam ina ganin na kashe kuɗi da ya kai kusan miliyan 1.5.
Kin kashe miliyan 1.5 a cikin fim ɗin. To misali kin samu miliyan 1.5, kin kashe miliyan 1.5, da fatan da kin ci ribar miliyan 1.5, kin samu miliyan 3, miliyan 3 kenan.
Gaskiya ba haka ba ne. Ina ganin na kashe miliyan 1.5 a fim ɗin, dan ina ganin na gama dai lissafin komai da kuma harkar fim, ribar da na samu, ina ganin 10,000 ce wadda na ga dai ta hau circir a kaina, wanda ya zamto riba na ne. Saboda ka san lokacin da aka saki Rayuwar Islam, lokacin kasuwa gaskiya ta riga ta ɗan tsaya. Ka san matsalolin yan downloading da muke fama. To lokacin yan downloading sun riga sun gama ɓata mana harkar tamu ta masana'anta. To shine.
To wayan ce kina rawa da waƙa, wai juyin nan da ake da rawa da waye da waye, ke ma duk kin iya. Irin rawar da Rahama Sadau take yi a fim ke ma kina yin ta.
Insha Allah, dan babu abin da wanda wani dai zai yi wanda zan ce ni ba zan yi ba. Gaskiya a dai yanzu dai a cikin mu dai mata. Ba wai irin dai na yi fariya ba ne kuma babu wanda zai ce zai yi rawa da ni zan ce ba zan iya ta.
A harkar fim kin san kowa da yadda yake koyan nasa acting ɗin. Wani yakan sa madubi a gabansa ya ta acting, wani yana tafe ma acting yake yana gwada yadda abin zai kasance, wani sai ya shiga, kowa dai gashi nan dai da yadda salon acting yake zo masa. Ke naki acting ɗin a yaya kika koye shi?
To ni gaskiya a na koyi acting ɗina, Idan irin ina zaune kamar ina kallon fim, to idan suka yi abu ni ma sai na ƙoƙari na gwada. In suka yi abu sai na ƙoƙari na gwada. To tunda lokacin gaskiya lokacin da na fara wani abun akwai wayoyi. Zan ɗauki wayoyi in bidiyo in yi waye in yi waye, ina ɗan gwargwada ina gwada ina gwada. To kuma in na ga wani yayi wani abun da ya burge ni, to zan nace in ta kallo in ta kallo in na ta kallo fa zan kashe abun da nake kallo, ni ma in zo in yi irin sa. Idan na ga ban daidai ba sai in ruga in je in ƙara kallo. Haka har na zo dai nake ƙoƙarin koyan iyakar nawa.
Kina so ki ce ke in kin kalli fim ɗin kin ga abin da ya burge ki, ke ma sai ki kwatanta kamar haka.
Gaskiya haka ne, irin ba wai irin ko fim ɗin na nan Najeriya ba, kamar irin fina-finan ƙasar waje. Kaga muna samun ƙaruwa a kansu 100%. To in dai na kana gaskiya ni ma abociyar kallon Indiya ne. Kamar irin su Neja. Su waye gaskiya ina yawan kallon su. To idan abin ya burge ni sosai sosai, za ka ina yawan kallo, ni ma ina ɗaukan wasu abubuwa daga ciki. Nake amfani da su.
To shin wai da gaske ne ko ka shaci faɗi ne ko kwa ƙarya ce an ce 'yan fim 'yan iska ne? A'a, shin confirming da gaske ne 'yan iska ne ko kwa a'a shaci faɗi ne kawai na bayan fage na mutane suna bayan kyamara suna fassara abin da haka?
To alhamdulillah Ahmad, abin da nake so yanzu in faɗa maka, a rayuwa babu yanayin da baka iya samun mutum. A cikin natsatse za ka samu ɓatacciya, kuma a cikin ɓatacce za ka samu natsatse. Duka bai zamanto a ce dukkanmu ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Tunda misali yanzu in ce mafi abubuwan da suke faruwa, in kika duba ko in ka duba cewa ko a cikin gida ana samun 'yan iska. To amma mafi akasari abin da ake duba mu da muke fim, irin tunda duniya na kallon mu, to haka mafi akasari ana mana kallon mu 'yan iska, to gaskiya ba hakan ba ne. So da ni dai ni da kaina dai ina duk wanda ne kira na ce ɗan iska, tunda bai taɓa ganin akan ina yi ba, ranar gobe kiyama Allah zai mana hisabi. Amma a cikin su mafi akasari akwai waɗanda cewa a 'yan fim ɗin ma suke ɓata a 'yan fim suna. So da ka san babu da za a ce dukkan mu mun zama ɗaya gaskiya. Mutane suke mana fassarar 'yan fim 'yan iska, to gaskiya ba hakan ba ne. Amma a cikin mu akwai 'yan iska, kuma fi akasari zaka ga 'yan iskan da ake tunani irin ba wai su cikin hakan ba ne ba. So da in ka duba za ka iya renon ɗanka ma da kanka kar za ka rene shi. In Allah ya kaddara abu zai faru shi zai faru shi. To amma muna son al'umma mutane ku dinga mana fatan alkhairi akan mu. Saboda a yanda kuke mana fatan alkhairi haka kuma wasu za su dinga yi wa 'ya'yanku fatan alkhairi. A yanda kuke mana fatan tsiya haka kuma wasu za su dinga yi wa kanku fatan tsiya. Dan yanzu misali akwai wanda za su kira ka a waya. Kamar kaga akwai wanda dama za ka ga cewa ban san su ba, amma su kira ni a waya, Bilkisu M Ahmad ya ke, kamar da gaske ina ganin irin fas ne lafiya kalau yaya, za su fara zagi, ke karuwa ne, ke wayewa. Kaga abin da kai baka taba gani ba ko kuma baka taba ji ba, tunda baka da shirin abin da ban yi a gaban ka ba ka ce na yi. Haka ne, kuma baka taba zuwa kama da wani ƙato ko wani abu da zaka ce na so ni zan iya shaidan kaina. Na ce amma kuma zai zama to kuna mana irin wannan, to ya kamata a ce ku dinga mana fatan alkhairi, saboda an ce fatan alkhairi lamin ne a gare mu.
Wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce tafi burge ki a wannan masana'anta ta Kannywood? Ma'ana wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce acting ɗinta ko acting ɗinsa yake burge ki?
To ni gaskiya jarumai da yawa acting ɗinsu yana burge ni. Dan ka gani duk wata jaruma gaskiya ko jarumi acting ɗinsu dai yana burge ni gaba ɗaya. Don kowa yana yin daidai ƙoƙarinsa a kai.
Wanne jarumi ne kika fi son a haɗa ki aiki da shi?
Gaskiya na son haɗa ni da ɗan labai Ali Nuhu.
Sarki mai Kannywood kenan. Kin taɓa haɗuwa da shi ne face to face?
To ai mun haɗu ma gaskiya da yawa ma. Tunda yana da ɗaya cikin uban gidan jigo na harkar Kannywood.
Eh. To yanzu misali gashi yanzu location a garin Gashuwa ko kuna gabatar da wani shahararren fim, ya sunan wannan fim ɗin da kuke gabatarwa yanzu? Sannan wanne role kika taka? Sannan wanne scene kika yi a cikin wannan fim ya burge ki?
Eh to gaskiya haka ga mu a garin Gashuwa mun zo location, mun zo wani shahararren fim wato Al'ajabi. Muna rubin Al'ajabi. Kuma ni ce Hajiya Nafisa. Da ni ce na fito matan Alhaji fito da Hajiya Araka fim.
Eh da.
Kuma role ɗin da ya fi burge ni, akwai lokacin da na taho da mota da gudu nake banke wani. To gaskiya role ɗin ya burge ni, kuma na ɗauke shi na kai shi asibiti. To gaskiya a yanda muka samu haɗin kai a asibiti da komai da komai, role ɗin ya burge ni sosai sosai wallahi.
Eh. Wane saƙo ko kuma wane shawara zaki ba wannan masana'anta ko kuma jaruman cikinta?
To ni dai yanzu shawarar da zan iya ba jarumai kamar irin mu, ya kamata a ce mu san cewa babba babba ne, yaro yaro ne. Duk wanda ya riga ya fi ka ya riga ya fi ka. In mutum ya riga ka shigowa Kannywood Ya riga ya riga ka shigowa. Kuma abin da nake so mu nuna kan ɗaukaka ta Allah ce. Wani bai isa ka ci haƙƙin wani ba. Kuma duk abin da kaga ya faru da kai, to haka Allah ya kaddara zai faru da kai. Da kaga a ce yau na ɗaukaka, hassada waye, mu cire hassada a junanmu. Saboda yanayin hassadan da muke a zuciya yasa ba za mu taɓa ci gaba a rayuwarmu ba. Amma idan muka riƙe dukkan mu uwa ɗaya uba ɗaya, za mu samu ci gaba sosai sosai.
To mun gode sosai da sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa da muka yi da jarumanmu mai ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood mai suna Bilkisu M. Ahmad. Mun gode sosai, amma baki ba da saƙo ga masoyanki ba.
Gaskiya masoyana ba abin da zan iya ce masoyana sai dai in ce musu masha Allah, na gode sosai, saboda na san kuna tare da ni kuma kuna bibiyar duk wani abu da zan ɗora da wani abu kamar YouTube na, sabon YouTube na da na buɗe, Hausa Zalla TV, sabo da na buɗe, amma kaga yanayin saboda masoyana sun san nawa ne, irin yanayin bibiya ta da suke yi da irin albarkar da suke samu a cikin, gaskiya na gode, na gode masoya, ina yin ku.
To mun gode sosai da kallon shirye-shiryenmu na DZ Hausa TV. Mun gode sosai da kallo. Ga jaruminmu kun ganta yau wannan satin da ita aka tattauna a wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood.
Da lokaci, da lokaci, da lokaci, kun ji lokaci. Dai da lokaci zana furta zance na, wai ina masoyana, ku na baiwa ƙaunata san babu rabewa, ku ne masoyana. Daga lokaci na sani akwai zamani ta gobe ni yan fisa ke ce da ni ita waƙa baiwa ce, na sani kun sani na ba ku zantuka na, zan so ku zo mu gana. Najeriya da Ghana, daga manya har ƙanana, ban so ku bar na rana. Dai da lokaci zana furta zance na, wai ina masoyana, ku na baiwa ƙaunata san babu rabewa, ku ne masoyana. Ba ni wasa in na zo ina waƙa, sai ku lura zuciya take saƙa kamar da wasa na faɗe ta an ɗauka. Kar ku damu ni da ku nake harka, ku karkaɗe kunnuwanku zan fara. A da ina yi sai a ce da ni yaro, a kwana tashi na buga ta sun je ni, sai ku gane ɗaukaka ta Allah ce. Dai da lokaci za na furta zance na, wai ina masoyana, ku na baiwa ƙaunata san babu rabewa, ku ne masoyana. Ku bar matso wai kuna iyali, ku so wuce dan ku ban bayani, ku ji ni ne yan fesa ku gane, na doka ganga zamani nake nuni, na riƙe ku riƙe ku gane, so nake dan Allah ku gane, zuciyata ku take muradi, a koda yaushe ku take muradi. Tukubar maso nina ƙaunar ku kuje zantuka ne, ku nake ta so da gujiyo na yi zance, so nake kuɗin tantance ko da yaushe in buga ta kuyo zance. Lokaci ne kai a san ku ai na zauce zuciyata samu ko ki zauna, yar amana za na baki ƙauna, lokaci ne.